Sauti na biyar, tarjamar juz'i na 30 na Ƙur'ani, Surar Falak, da yake zo muku daga cibiyarmu Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul, kace, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbi alfalak, da Ubangijin safiya, min, daga, sharri, sharrin, ma, abinda, khalaq, ya halitta, wa kuma, min, daga, sharri, sharrin, ghasiqin, dare, idza, idan, waqab, yayi duhu, wa kuma, min, daga, sharri, sharrin, annafathati, masu yin tofi, fi, a cikin, al'uqad, kulle-kulle, wa kuma, min, daga, sharri, sharrin, hasidin, mai hasada, idan hasad, ya hasada. Wannan sura tana nuna mana neman tsari daga abin da Allah ya halitta. An sifanta Ubangiji da Ubangijin safiya, shine Falak. Abin da ya halitta gaba ɗaya na daga duniyoyi baki ɗaya, ko da yake abin da ya fi kusa-kusa da mutum shine sharrinsa ya fi kusa-kusa da samunsa. Don haka akwai sharri a tattare da halittun Ubangiji. A cikin ilimin kalam da falsafa sun yi bayani kan me sharri. Ilimin kalam yana ganin sharri shine abin da bai dace ba, bai saje ba da abu. Kamar misali, guba sharri ce a cikin jiki, saboda ba dace ba ta saje da jiki ba. A falsafance al'amari ne wanda yake negative, wato babu shi. Sharri suna ganin rashin kamala shine sharri. Idan akwai kamala ba sharri ba ne. Don haka sharri da wannan ma'ana ta falsafa ya bambanta da sharri da ma'anar shi a ilimin addini, ilimin kalam. Amma sharri urfin mutane, duk abin da yake bai dace da mutum ba, bai saje da shi ba, sharri. Idan ya kasance ya zo masa da wani abu wanda yake neman rusa kamalarsa, yana neman rusa ci gabansa, yana neman rusa wata ni'ima da ya samu, sai kira wannan abin sharri. Ko kuma yana neman ya jingina masa abin da yake ba kamalarsa ba ne, shi ma sai ce ya yi masa sharri. Ahlus Sunna sun rawaito cewa Lubaid bin al-Asam, wani mutum daga Zuraik, abokin Yahudawa, ya kasance munafiki, ya yi wa manzon Allah sharri, har sai ta zamanto annabi yana ganin a yayi abu ashe bai ba. Wannan sihiri da ya masa ya kukkulla shi a cikin kulli 11, sannan aka danne shi a ƙarƙashin wata rijiya. Wannan ruwaya daga Urwa daga Aisha uwar muminai ta zo a cikin Muslim a sahihinsa, juz'i na 4, hadisi na 1719, 1721. Hakanan Buhari a juz'i na 7, shafi na 88, shi ma ya kawo wannan ruwaya cewa Lubaid bin Asam yawa manzo sihiri, sai zamanto baya iya fahimta, baya iya gane komai, baya iya ci, baya iya sha, yana raurawa, ruhin sai samu raurawa da rauni sosai, har sai da Jibril ya sauka ya gaya mishi. Mai littafin da A'im an-Nu'mani, wanda yake daga cikin 'yan Ismailiya, shi ma ya karɓo shi, ga dukkan alamu shi ma ya karɓo shi daga littafin Ahlus Sunna. Shi'a ba su yadda da wannan ruwaya ba, sun yi inkarinta.
Na'am, wasu malaman Shi'a suna cewa idan dai sihirin bai kai ga taɓa ruhi da tunani da ƙwaƙwalwa annabi ba, ba mamaki ya zamanto jikinsa wani zai iya cutar da shi. Sai dai wannan ruwaya idan mun kalla ta taɓa hatta da tunanin annabi, saboda yana tunanin ya yi abu bai yi ba, yana tunanin bai yi ba, ashe ya yi. Mai littafin da A'im nan Ismailiyya shi ya rawaito shi ne da cewa wayanda suka yi tsafin biyu ne, Lubaid bin al-Asam al-Yahudi da Umm Abdullah Bayahudiya, cewa sun yi wannan sihiri. A ra'ayi halin ba za mu taɓa yadda da ruwa yadda take taɓa mutuncin manzon Allah ba, domin wannan ruwaya tana cewa ya zauna kwana 3 ko wasu kwanaki, musamman a ruwayar Da'im na Nu'man yana cewa ya zauna wasu kwanaki baya ci, baya sha, baya ji, baya gani, baya fahimta, baya magana. Sai da Jibril ya sauka ya nuna masa, ya fitar da ita a warware kulle-kullen, sannan sai ya dawo cikin hayyacinsa. Wannan yana iya rusa kima da daraja ta manzon Allah a matsayinsa na mai Ruhil Quds, sai zamanto ruhinsa da cewa ta fita kowa ƙarfi. Amma Bayahude da Ummu Abdullah wanda ba su da Ruhil Quds suna iya tasiri akan mai Ruhil Quds. Wannan kuma korarre ne a hankalce, ba zai yi ba. Sannan korarre ne a hankalce, korarre ne a shar'ance, cewa suna cewa shi an yi masa sihiri ne, sai kuma Allah ya ba da dama sai a yi masa sihirin, sai ya zama mashur. Sai faɗin mushrikan Quraysh, in tattabi'una illa rajulan mashuran, ta tabbata kansa. Wannan kuma ba zai yi ba mu yadda da shi ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Don haka kissa yi wa manzo sihiri da sihirce shi ba komai ba ne sai magana maras ma'ana da tushe wacce ba ta da wani asasi. Amma sharrin dare idan ya yi duhu, ma'ana sharrin waɗanda suke sharri a cikin dare, sakamakon ashararin mutane musamman masu sace-sace da sauransu sun fi haurawa mutane da dare. Saboda haka sharrin dare ma'ana sharrin waɗanda suke cikin dare. Amma shi dare da rana ba komai ba ne sai halittun Ubangiji wanda ba komai a cikinsa sai alheri. Magana game da sharri da ayyukan da suke ma'aunin sharri ya zo a cikin hadisai masu yawan gaske. Za mu zo su bayanin su a babin bayani kan halaye na gari. Sannan game da sihiri, shari'a ta yi mummunan tanadi ga mai sihiri, har ma ta yi umarni da hukuncin kashe mai sihiri. Duniyar Afirka cike take da sihiri da tsaface-tsaface, ko matsafa a kullum suna karkatar da mutane daga Ubangiji, da kashe tasirin Ubangiji sai tasirinsu, da ɗan mutane da tasirinsu, da kawar da su daga tasirin Ubangiji ayyukan bayi, da sanya su aiki masu tsananin baƙi da muni matuƙar gaske, har sukan sa a kashe mutane, a daddatso gaɓoɓin mutane, a haɗa domin yin wani tsafe-tsafe. Wannan shine sanya tsafi shine mafi girman bala'i a cikin al'umma. Al'umma Afirka tana cikin bala'in da ba masa, domin tana cikin sihiri. Sihiri ya daidaita ta, ya haifan mata tsoro, ya kashe mutanenta da yawa, ya ragargaza zamantakewar aminci tasu, ya sanya mutum ana sace shi kamar yadda ake sace dukiya, ana daddatsa shi, ana yin tsaface-tsaface da shi. Wannan kaɗai ya ishi sharrin sihiri zama bala'i a cikin kowace al'umma. Wannan sura tana ƙunshe da wannan bala'ai guda uku: sharri, sihiri, hassada. Hassada ta ɗaiɗaita Afirka, ta hana ta ci gaba, ta rusa su, ta sanya duk wanda ya taso an girbe shi bayan da za a yi su ci gaba. Shi yasa mutane su binciki sharrinsu a cikin rayukansu, su ne ainihin shaiɗanun kawukansu, don haka su tsarkake kawukansu. Hassada cuta ce wacce take mafi munin cuta. Imam Ali alaihi salam yana cewa Alhasadu sharrul amrad. A cikin Gurar Alhikam, hadisi na 332, ya ambaci wannan magana mai kima mai daraja. Ba cuta da ta kai munin hasada, ba cuta da ta kai sharrin hasada. Da yawa an kashe mutane bila adadin dan hasada, an girbe su, an hana ƙasa ci gaba, an hana a cikin malamai ne, a cikin makaranta ne, a cikin kasuwa ne, a cikin ma'aikata ne, a cikin makotaka ne, duk tara gargaza rayuwar mutane. Wannan ciwo idan 'yan Afirka da ma ƙasashen Latin America ba su rabu da shi ba, so da ci gaba har abada. Wannan sura mu'jiza ce babba da ta ambaci wannan miyagun laifuffuka, miyagun cututtuka masu yin kaca-kaca da rayuwar al'umma. Allah ya tsare mu daga su baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi